Khawarij, da'awan khawarijawa, duk haka rayuwar shi ta gudana. Wallahu almusta'an. Dan haka kar mu yaudar kanmu ba. Allah dai yayi kira, dole mu amsa. Malam ci gaba, fa hadha khitabun.
فهذا خطاب لجميع الناس، مؤمنهم وكافرهم، جنهم وإنسهم، بأن يفردوا الله بالعبادة ولا يعبدوا معه سواه، لأنه لا رب لهم إلا الله جل وعلا. والغالب على النداءات في السور المكية يا أيها الناس، والغالب عليها في المدنية يا أيها الذين آمنوا، وإن كان قد يوجد شيء في السور المكية أو السور المدنية غير ذلك، لكن العبرة بالغالب. فهذا النداء يدل دلالة صريحة على أن العبادة لا تصلح إلا لله سبحانه وتعالى، والله جل وعلا أمر بها جميع الناس، خلقهم وخلقهم من أجلها، فليس لأحد فيها أي استحقاق.
Ayyu istihqaq, ayyu istihqaq.
أي استحقاق، لا الملائكة ولا الأنبياء ولا الأولياء ولا الصالحين ولا الجن ولا الإنس ولا أي مخلوق. العبادة حق
lillah.
حق لله على الخلق أجمعين.
Na'am. To wannan kira, malam ya ce fa hadha khitabun li jami'in nas. Ayoyin nan da muka ji Allah ya yi kiran nan fa, kowane irin mutum ya shiga. Malam ya ce mu'minin wa kafirin, da muminan da kafiran duk sun shiga, kowa an kira shi, sai dai ya ki amsawa. Sannan jinnihim wa insihim, da aljanu ma da mutane duka, don waɗannan na da hankalin ɗaukar shari'a, da mutum da aljani, banda dabba. Amma duka kowa an kira shi ya amsa kiran Allah. Ba amsa kiran Allah aikin hajji kamar yadda muka riƙe a kwakwalwar al'ada ba, ko amsa kiran Allah mutuwa ba. Amsa kiran Allah na kai bawa ne ka zamo mai bauta har ka koma ga Allah. Kawai bauta ta kawo ka duniya. Shine na ce a Hausan zamani kawai in ce ka zamo ustazu. Allah ya yi kira kowa ya zamo ustazu, da mace da namiji, har da tsoho da tsohuwa, da yaro da babba, kowa ya zama ustazu. Shine abin da Allah yake so. Kuma abin da ya kawo ka duniya kenan, kai ustazanci ka tafi. Ustazanci ba ya zama zunubi yau ba. Yau zunubi ne ustazanci. Duk wanda yake ustazanci ya shiga uku. Har ana cewa da kiyaye da ustazu, wallahi na musta'an. To ala ayyi halin, dole ne kowanne da aljani ya zama ustazu, mutum ma ya zama ustazu, mumini da kafiri kowa an kira shi ya zama mai bin dokokin Allah. Shine tarifin ustazu a abin da nake nufi. Bi an yufridullah ko yufarridullah, ya zamo sun kadaita Allah madaukakin sarki bil ibada, wurin bauta shi kadai, shine abin da ake nufi. Wala ya'budu ma'ahu siwahu, kasu bauta ma kowa in ba Allah ba. Bauta kuma mun ji bauta, hatta da addu'a, ka roƙi wani wanda yake bai da iko, kamar shaihunai, waliyai, kamar na kabari, malamai, wasu matattu, ka roƙe su su yi maka wani abu. Su suna can barzakh, ba su da iko, kai kuma kana roƙonsu. Wannan ka bauta ma wani wanda ba Allah ba. To haka nan a babikan ibada dukka ka sa kowanne ka ɗauki wani abu na bauta kai ma wani wanda ba Allah ba ya shiga. Kamar sujada, ba ma kowa sujada sai Allah. Don haka ko gaisuwa ne ba ma kowa da sujada. Ina ba hatta ga mahabba, mahabba wacce take ta ta'azimi, soyayya wacce take ta girmamawa, da yake idan har umarnin wannan abin so ya zo, ƙarfin son yana danna komai, ba mu kowa wannan sai Allah. Dukkan nau'in bauta ne. To dukkanin su ka tattara su wuri guda, kada kai ma wani tare da Allah. Li'annahu la rabba lahum illa Allah.
Domin la rabba lahum, ba wani rabbu gare su, wani ubangiji wanda ba Allah ba. Rabbu ba wani abin nan ubangiji sai Allah kaɗai, shine wanda yake rabb, wato maulaka, shugabanka, mai kula da al'amuranka, mai tadbirin al'amuranka, mai kiwonka, mai renanka tun kana nan har zuwa mutuwanka. To babu mai yin wannan sai Allah jalla wa ala. Don haka shi kaɗai za a bashi wannan girma. Wal ghalibu ala annida'at. Sai Malam Fauzan ya ce in ka kalli Qur'ani bisa ɗabi'ar kiraye kiraye, Allah yana yawan kira a cikin Qur'ani, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal ladzina amanu. To mafi yawan kiraye kirayen nan da za ka gani cikin Qur'ani fi suwarul makiyya, za ka ga ya ayyuhan nasu. A kiraye-kirayen cikin surorin Makka, surorin da aka saukar da su kafin hijira, za ka ji ana cewa ya ku mutane, ya ku mutane. Wal ghalibu alaiha fil madaniya ya ayyuhal ladzina amanu. Sannan mafi yawa kuma a cikin nan madaniya bayan hijira kenan, za a ga ana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah yana kiraye kirayen mutane da wanda suka yi imani. Wa in kana qad yujad shay'un fi suwar al-makiyya aw suwar al-madaniyya ghayru zalik, ta yi a sami sabanin haka a Makka ko a Madina, amma nan ana nufin lakin al-ibra bil ghalib, ana nufin mafi yawan wurare kawai. A Makka ya ayyuhan nasu, a Madina ya ayyuhan lazina amanu. Fa hadha nida'u, wannan kira da Allah yake taba mutane, dalala sariha ala anna al-ibadata la taslihu illa lillahi azza wa jalla. Wannan dalili ne mai nuni ga cewa bauta ba ta yiwuwa, ba ta ingantuwa, ba ta kyautatuwa sai inga Allah aka yi ta kawai, jalla wa ala. Wa amara biha jami'an nas, ya umarci duk mutanen duniya su dawo da bauta gare shi shi kadai. Wa khalaqahum min ajliha, ya halice su dan su bauta mai. Fa laysa li ahadin fiha ayyu istihqaq, wato ba wani cikin su da yake da istihqaqi, wato cancanta, ko ma wane ne, la al mala'ika wala al anbiya, ko mala'ika bai da haƙƙi na cancantan a bashi bauta, wala anbiya, annabawa ma ba su da cancantan haƙƙin a basu bauta. Don haka wanda yake cewa mu mala'iku ko annabawa muna miƙa bauta ne gare su, su kuma su kai ma Allah, ya sanya wasa'id ko wasat bainahu wa bain Allah, wa hadha min al-kufr wal iyazu billah. Baya yiwa ka sanya wani a tsakaninka da Allah lokacin da ya yi ka ya sanya wani. To me yasa da ya ce ka bauta mai za ka sanya wani? Ka je ka bauta ma wani, to shi kuma sai ya tattara bautan, ko mako mako ne, ko yini yini ne, ko wata wata, ko shekara shekara, sai ya miƙa ma Allah. Ya ga ce me yasa kuke bauta musu? Sai su yi musu, mu la na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Su ba bauta musu suke ba, sai dai kawai suna kusantar da su ga Allah. Sai su ce wannan tawassuli ne, sun riƙe su wasila ne, wasila ne bi ma'ana tsani, dan bautan ta tafi da wuri. Wabtagu ilaihi alwasila. To me wasila da zaka bi zuwa ga Allah? Wabtagu ilaihi alwasila. Kaga an dawo babin tawassuli. Ya ake tawassuli a shari'a? Hanya uku ne, babu aibi a ciki. Idan ya zamo ka yi aikin ɗa'a wanda Allah ya shar'anta maka, sai ka roƙi Allah, ya Allah, da wannan aikin ka karɓa mini wannan addu'a, ka karɓa mini kaza, to wannan wasila ce mai kyau. Mun ji shi ya faru ai da waɗannan mutanen nan na kogogo. Sannan idan ka ga bawan Allah mai cin halal, mai tsara halal, mai kallon halal, mai sauraron halal, yana ƙoƙarin tsarewa daidai gwargwado, ka ce bawan Allah, muna da buƙata ga Allah, a sa mu cikin addu'a. Shi zai roƙon maka Allah ne, ba shi kake roƙa ya biya ma buƙatan ba, dan ba zai iya ba.
Sai ka ce ya roƙan maka. Wannan an ya tabbata, an zo an samu Annabi sallama yana huɗu ba ma aka ce roƙa mana ruwa, kuma ruwa ya zo. Da haka ba laifi addu'an bawan Allah ka nemi ya baka, ya roƙan ma Allah. Sannan in ka roƙi Allah ka faɗi sunayen shi, kana da wata buƙata a wani fanni, sai ka kawo sunayen Allah na wannan fannin. Shi Allah abin bautanmu yana son yabo. Ku kula da wannan siffan da kyau. Allah yana son yabo. Wannan abin bautanmu yana son yabo. Mu yaba Allah, mai tasbihi, mu yi mishi tasbihi. Kafin mu je ga biyan neman roƙon Allah buƙatocinmu, mu gabatar da yabo ga Allah. Wasu masu tarihin wasu abubuwa suka ce, suna labarin wannan wasanni da kuke yi na Olympic, suka ce asali ba yana faɗin ingancin shi ba ne ko ba ingancin ba, ma haka suka rubuta, ko da abin nan cikin littafin encyclopedia haka suka rubuta. Suka ce abubuwan bautansu na ƙasar Greece, na Girkawa, suna son wasanni. Su kaji wai abubuwan bautansu na son wasanni, su kuma siffofin abin bautansu na son wasanni, don haka sai suna taruwa suna mishi wasanni. Duk shekara 4 ne ko yaushe da ake yi. To yanzu abubuwan wasanninsu suna jin daɗi kenan sosai, saboda wasannin ya faɗaɗa kenan, ya je ko ina da ina. Sai dai kawai uzurin ƙila a ce ba da itikadin nan suke wasan ba, masu wasannin ba su san tarihin nan ba kuma ba su kudurta ba. Amma tambaya, to ya matsayin waɗannan wasannin idan tarihin ya tabbata cewa abun bautan mutanen Girkawa yana son wasanni a itikadinsu, a cewansu, don haka ake yin waɗannan wasannin? Ya matsayin kai musulmi ka je kai musharaka a cikin irin wannan al'amari? Ala ayyi halin ba shine maudu'in ba. Wato mutane suna cewa ga abin bautan suna son kaza, na son kaza. To balle mu abin bautan mu na gaskiya yana son yabo, ka yabe shi da haƙoƙi nashi, ba kuma ka tashi kana yaban shi da abin da ba haka ba. Ka yabe shi da haƙoƙi da sunayen shi, sannan sai ka sanya shimfiɗa da addu'anka daga baya. To nan addu'a tana tafiya nan take. Wasu sun ƙara na huɗu cewa ka yi ma Allah addu'a da halin da kake ciki na kunci da matsatsi da gashi nan dai, ka gaya wa Allah halin da kake ciki tare da ya fi ka sani, amma sai ka faɗa saboda ya tabbata shi ma a cikin Alkurani ko inni wahana al'azmu minni washta'ala ra'su Shayba walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Yace wahab menene wahabli, a ba wancan wahabli mulkan la yanbaghi da abin nan ba, wannan din daidai gaban da ya roki dan wahabli min ladunka waliya. Dan haka gashi na yi furfura, na tsufa, ƙasusuwa sun yi rauni, don haka ina so ka bani kyautan ɗa daga wurinka ya Allah. Wasu ka ce shine ɗa na ƙarshe a gidan Bani Isra'ila wanda yake in ya tafi babu wani da zai gaji shi, don haka sai ya ga yana da buƙatar ɗa. A wannan shekaru da ya yi furfura ya tafi, ya roƙi Allah, kuma Allah ya amsa mishi. A wannan shekaru ya ba shi ɗa Yahaya, ya ba shi ɗa Yahaya.
Amman yujibul mudarra idza da'a.
Na?
Nace ko ba zai shiga ba, amman yujibul mudarra idza da'a.
Iza da ahu, shi ma ya shiga. Annabi wa ne? Annabi Ayyub? Ai haka shi ma ciwo ya yi ciwo, rayuwa kusan ta tafi haka.
Wa nada
Da yana da arziki da iyali da sauransu, duk suka daidaici. Ya ta haƙuri, shi yasa Allah ya yabe shi, innahu awwab. Annabin Allah Ayyub mutum ne mai mai da al'amura ga Allah, ya haƙuri da ciwo da wahalhalun da ya sha, har dai lokacin da ya addu'a, inni massani ash-shaytanu bi nusbin wa azab. Da shi da wanne ne ka faɗi ɗazu?
Amman yujibul.
Eh, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Waye yake roƙon mai matsatsi da takura in ya kira shi, yake yaye maka damuwa?
To duk waɗannan wasu ka sa su cikin hanyoyin da za ka bi na tsanantuwa.